Lamba ta 3344 Albani ke faɗa wannan magana. Sannan dama ya ce ya yi inkarin ba za a ce da manzo Allah sayyidina ba a cikin littafinsa Sifatu Salatihi.
To yan uwa, mun ji abin da Malam Abubakar Maɗatai ya ambata cewa Sheikhul Albani a cikin Sifatu Salatihi, wai Sifatu Salatihi, ya ce ba za a ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyiduna ba. To ita wannan maganar da makamantanta, Malam Abubakar Maɗatai ya ambace ta da ɗoriya a kanta a cikin wannan littafi nasa na Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimil Wahabiyya. Wannan littafin na Malam Abubakar Maɗatai littafi ne da yake da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa suna da mallakinsa, kuma sautari hatta waɗannan yara na wannan gari na Bauchi da makamantansu suna komawa ne zuwa ga shi wannan littafin na Malam Maɗatai, suna ciro da yawa daga cikin maganganun da ake yarfawa ahli sunna na ƙin ma'aiki, ta'addanci da yawancin abubuwan da kake jin wannan yaran dai suna ɗaukowa na shubuhohi suna zargin ahli sunna da su. Kusan dukkaninsu Malam Abubakar Maɗatai ya tara su a cikin wannan littafin. Kusan wannan littafin ma shine masdar, shine makoma ta su waɗancan yara da suke komawa suke ɗaukowa suna yi wa ahli sunna sharri da ƙage da yarfa a cikinsa. Wannan magana da muka saurara ta Malam Maɗatai cewa Malam Albani ya hana a ce da manzo Allah sallama sayyiduna, ya ambace ta a cikin wannan littafin shafi na 345. A shafi na 345 ya ce ajma'atul wahabiyya, wahabiyawa sun yi ijma'i ala adami taswidin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa rashin cewa manzo Allah sayyiduna fi salati alaihi, lokacin da za a masa salati, wa fi ghairi sala, kai har a cikin gurin da ba salati ba ma suna ganin za a ga manzo sallama ba za a ce mai sayyidina ba. Bal yadhkuru nasmuhu mujarradan min ghairi ta'zimin. Yace kai bari, abin da yake a gurin wahabiyawa shine ambatan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gayansa ba tare da an girmama shi ba. Da sauran maganganu sai ci gaba da jawabansa. Wannan ita ce maganar da malam ya faɗa. To alal haƙiƙa, kamar yadda na faɗa cewa wannan nasiha ce ba cin mutunci ko cin zarafi ba, shi yasa dole zan bi da yanayi da usulubi wanda yake ba mai a kaushi ko munanawa ga shi shek ba. A alal haƙiƙa wannan maganar musamman ya wajahar da ita kai tsaye zuwa ga Malam Albani, ya ce a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi. To a haƙiƙari na gaskiya za mu miƙa al'amarin ne kai tsaye zuwa ga Malam Albani, mu tambaye shi mu ce wai shin a Shekul Albani da gaske ka hana a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sayyiduna? Na farko idan muka ɗauki littafin Malam Albani Tamamul Minna, wannan littafin na Malam Albani Tamamul Minna, mu buɗe shafinsa na uku yan uwa. A wannan shafi na uku za mu ga an ce bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatu tab'atu thaniya, muqaddima ce wannan ta bugu na biyu. Sai Malam Albani ya ce alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Mun ganta? Ala sayyidil mursalin, ka ganta ko? Sheikhul Albani cikin littafin Tamamul Minna gashi ya ambaci manzo Allah sallama yayi masa salati, kuma ya ce wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin a cikin littafin Tamamul Minna shafi na uku. A lokacin da Malam Abubakar ya fito ya ce ai Albani ya hana a cewa manzo Allah sallama sayyiduna. Wannan littafi na ɗaya kenan. Haka idan muka ɗauki littafin Muktasarul Ulu, muka ɗauki At-Ta'liqatul Hisan ala Sahih Ibn Hibban, idan muka ɗauki Muktasar Irwa'ul Ghalil, dukkanin su waɗannan littafai guda uku idan muka je ƙarshen su za mu ga abin da al-Imam al-Albani ya rufe littafan nan da su shine wa sallallahu ala sayyidina, nan ma ya ce sayyidina, ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kaga littafi huɗu kenan, dukkaninsu ya ce da manzo Allah sallama sayyidina. Haka zalika idan muka koma cikin littafin Hajjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine littafi na biyar kenan, shafi na 114 ƙarƙashin lamba ta 46, addu'a tahtal mizab. A ƙarƙashin sa ga addu'ar da ikawo ya ce ana yi, ya ce Allahumma azillni fi dhillika, ya ubangiji ka mun inuwa da inuwarka, yawma la dhilla illa dhilluka, ranar da babu inuwa sai taka, Wasqini, sannan Allah ka shayar da ni bi ka'asi sayyidina Muhammadin, da cikakken kofin nan na shugaban mu Annabi Muhammadu, shurbatan hani'atan ko shurbatan hani'atan mari'atan la dhama'a ba'daha abadan ya zal jalal wal ikram. Kaga a wannan littafin shi ma Albani ya ce da manzo sallama sayyiduna. Guri na shida ko littafi na shida shine littafin Manasikul Hajj wal Umar, littafin Al-Manasikul Hajj wal Umara gashi na Ash-Shaykhul Albani. To a cikin wannan littafin sa shafi na 67, ƙarshen littafin mun ganta kwanta nan ma na ja mata layi, yace wa hadha akhiru ma tayassara jam'uhu, wannan shine abin da ya sawwaka gurin abin da aka samu damar tattarawa min bid'il hajji wal ziyara, na daga bid'o'in da ake aikatawa lokacin aikin haji da kuma ziyara. As'aluhu tabaraka wa ta'ala, Malam Albani yace ina roƙonsa Allah madaukakin sarki an yaj'ala zalika, ya sanya wannan abu da muka gabatar na wannan aikin littafi aunan lil muslimina, ya kasance ɗauki ne da taimako ga musulmi, alaqtifa'i athari sayyidil mursalin, a bisa abin da zai shiryar da su zuwa ga bibiyar sahu da biyayya ga sahu na sayyidil mursalin, shugaban manzanni, wali tida'u bi hadihi, da kuma shiriwa da shiryarsa. Kaga anan gurin shi ma yace da manzo Allah sallama sayyidil mursalin, shine guri na biyu. Guri na uku a cikin wannan littafin nasa na almashu alal jawrabain, yin shafa akan safa, almashu alal jawrabain. To a cikin wannan littafin a guri na farko shafi na uku zamu ga muqaddima ce ta Ahmadu Shakir, shi ya fara yi wa littafin gashi. Ahmadu Shakir yace alhamdulillah rabbil alamin hamdan kathiran mubarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khatamun nabiyyin. Sai yace sayyidu walad adam sayyiduna Muhammad. Wannan Ahmadu Shakir ne. Kaga wahabiyawa an ce ba sa cewa Annabi sallama sayyiduna. Ga Ahmadu Shakir ne daga cikin wahabiyawa har su guri biyu, sayyidu walad adam, sannan yace sayyiduna Muhammad. Sannan idan ka tafi shafi na 16, wanda anan ne shi kuma Sheikhul Albani yayi tasa muqaddimar, sai ya ce bayan ya kawo alhamdulillahi alladhi lam yaj'al alal muttaqina min harajin fid din, bayan gawo yace wassalamu ala nabiyyir rahma, amincin Allah ya tabbata ga annabin rahama, al-mab'uth bil hanafiyyati samhati sahala al-marfu'u anha al-isra wal aglal allati kanat alal gabirin, sai ce sayyiduna Muhammad khatamun nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Kaga anan yace sayyiduna Muhammad, kaganta sayyiduna Muhammad a Sheikhul Albani a cikin Almasu alal Jawrabai, littafi bakwai kenan, guri takwas. Lokacin da Malam Abubakar kuma ya fito yana cewa ai a Sheikhul Albani ya hana a cewa manzo Allah sallama sayyiduna, kuma sai gashi ashe littattafansa kuma cikin suke da cewa manzo Allah sallama sayyiduna. Ba za mu ce yayi wa Sheikhul Albani ƙarya ba, amma dai lallai magana da ya faɗa ba haka take ba kenan. Kaga waƙi ya ƙaryata ta. To ya karatun yake, me ya faru? Me sanya ji yadda karatun yake? To tunda yanzu dai mun ji maganar cewa Albani ya hana cewa manzo sallama sayyiduna ba ita, tunda gashi littafin Albani cike suke da cewa manzo Allah sallama sayyiduna. To yadda karatun yake, mutum ya koma cikin littafin Sifatu Salatin Nabi din. Wannan karatun ba za a ba da shi kyauta ba. Shafi na 172 zuwa shafi na 175 karatun yana nan a rubuce cap, mutum ya je karanta.